Salamu alaikum Mamadu Group, ni ne Lawal Nance. Don ko ina da wannan tsokani bisa ga wani rahoto da ɗazu da nijiya na Cima'ila Yusuf, wanda ta yi bisa ga magana 'yan société civile sun ce Tchiani ya ɗauki alƙawari za a ba da mulki a cikin shekara 3. To shi wannan magana a ce Tchiani ya ɗauki alƙawari akan shekara 3. Na dai farko ba gaskiya ba ne, tunda ba Tchiani na ka ɗauka alƙawari ba ka ɗaukar decision. Al'ummar ƙasa ce ka ɗaukar decision. Sai les Nigériens a 90% suke ɗaukar decision su ce transition shekara 3, 5, 10, 20 ma za ta yi, wannan 'yan ƙasa na ka ɗaukar decision, ba Tchiani ba ne. Kuma na farko, na biyu plutôt, su kan kansu da société civile na. Ai tsawon shekara ga 12 duk mun san kowa, kowa an san shi kuma kowa an san me ya yi. Ai ba mai magana cikinsu. Ko duk abubuwan da aka yi ƙasar ga ba mai magana. Kuma tare su ake yi saboda suna samun nasu kaso. Tunda kana samun naka kaso, an yi ɓanna shekara 12 baka ce komi ba. Ko banda sun arzika da in sun yi magana akan su gidan kwasu ko Tillabéri a yadda can wani uwa an ka taɓa kama. Duka wani société civile kenan da syndicat da wani abu. Duk duzan da an kai kowa na da wannan kwantiki ne, duk ɓannar da an kai da cin amanar ƙasa da cin amanar al'umma da an kai duk suna zamne. Kowa na nan kuma kowa ya rubuta ya karanta. Amma ba wanda ya magana. To dan Allah da Annabi su bar muna magana wata transition ai kaza. Mamu ko zaman da an ka ce ana yi na ƙasa. Wannan ma ko an yi shi bai da wani amfani. Ni na ra'ayi kuwa. Ni a amfanin shi tunda wurin jina za a koma, mutane na za a ɗan tarawa, kowa da ɗan bikin shi da ƴar takardar shi, shi rubuta abin da ya ga dama, shi ce a transition kaza, transition kaza. Ita ko transition kenan jama'a na ka ɗaukar ta. Ko ba gaskiya ba? Kenan duk ana kawo wannan ƙungiyoyi da ana kawo su abin nan wurin jina za a koma. Ko ba gaskiya ba? Kenan vraiment su sha mutane lahiya, su bari ƙasar garar da abu ya dawo nan da shekara 5, 10, 20 ma in ta baro wani lokaci ya bara hakan na za a yin ta. Amma magana a dawo a yi transition shekara 3 wani abu nan duk zancen abun gashi ne. To ni shi na nake da ɗan ƙorafi bisa haka nan. Tun da dai duk abun da aka yi ƙasar ga suna nan zamana an kai shi, ba wanda ce komi, kuma kowa na samun nasu kaso. In ka san ba ka iya aiki, ba ka iya zama sai ka samu kuɗi, sai ka tafi ba ka yi ka ekoki na shinkafa ka noma ka samu kuɗi. Amma ka saba cin amanar mutane gan fasil, wasu na can na noma, wasu na kiwo, kai ka saba cikin biro ka zo a baka miliyoyi a baka shi ka ɗauki kuɗi, shi ke sa haka nan. To vraiment mutane su sha mutane lahiya. Su sha mutane lahiya. Kuma shi kankan Abdurrahman Tchiani in yana bi ta tasu ma wurin jiya za a dawo noman goji, wurin jiya waɗannan 'yan takarar na masu rubuce-rubuce nan na za a dawa. To vraiment da Allah a bari mutane su tahi abubuwan da an ka sama gaba na ci gaban ƙasa, ga sunan al'amura na ta yi, kowa na daɗi, kowa na jin daɗi. Yanzu simintin ga ko mutane da yawa ko na ɗauka alƙawari kakin ruwa na bari an ka zaka gidan da za a yi na siminti sai an yi Dubai na za a yi. Saboda mi Allah ka rangwame abu kuma kowa gani a ƙasa. Kowa ya gani a ƙasa. Yanzu ga nan mai da ka gani ana ɗauka yanzu final man sai an ɗauki mai daga nan Nijar bisa motuna ana kan shi Najeriya. Mutane suna ganin abu ƙasa. Ko gashi likitocin ga da an kai kowa ya ji daɗi. Da dala ka 120 sai ka zo likita ka yaron ka ya maka aiki. To sai mutane su so suna son su dawo mu ga shirme, a dawo wurin baɗin waccan bara da ta wuce sun suka su a maido mana. A to wannan bai da Allah su sha mutane lahiya. Ku bar mutanen ga su yi iko lokacin da Allah ya ce su bar wannan abun, kuna zaman ku ba ku labari sai ga Allah kawo wani canji ya kawo. Amma yanzu dai a bar mana magana a irin nan transition da wani abubuwa, wannan duk ƙaramin zance na kuwa. To shi na nake son nan kawo bayani bisa ga wannan abu tunda ni ra'ayina na ni bara. Wato salamu alaikum, merci.